Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka ne wallahi Ummu Kulsum. Kuma tun da ma bikin an saka da nisa ba sai ki yi zaman ki ba har sai lokacin ya matso. Kin ga kya tara ko yaya ne. Haka suka yi ta tattauna maganar, Aziza na kuma wayar mata da kai game da aikin. Daga ƙarshe suka sanar ma Inna Harira. Shiru Inna Harira tai tana nazarin maganar tasu, don wannan kam dole ta tuntuɓi yayanta. Idan ya amince babu komai sai Ummu ta fara zuwa. Da daddare Baba ya zo gidan bisa ga kiransa da Inna Harira ta yi masa a waya. Bayan sun yi hirarsu ta zumunci sai ta zayyano masa zancen aikin da Ummu ta ce za ta yi. Da farko dai ca ya yi a'a, sai da Inna Harira ta yi masa bayani na gamsuwa sannan ya fahimci maganar. Sai ma ya amince kai tsaye, ya ce Harira to babu laifi. Yanzu ne na fahimci zancen naki. Idan ita Ummu Kulsum ɗin ta ga za ta iya sai ta yi, fata na dai Allah ya kare su daga sharrin wasu 'ya'yan manya na rashin tarbiyya. To amin yaya. Ai lamarin ne ma yanzu ba sai 'ya'yan manya ke lalata yara ba. 'Ya'yan talakawa ma taƙadirai ne, fatan mu dai Allah ya kare su a duk inda suka tsinci kansu. To amin ya rabbi Harira. Washe gari Inna Harira da kanta ta shiga gidan Rahine ta yi mata bayani a sama wa Ummu gidan aiki don Allah. Amma na mutanen kirki irin gidan da Aziza ke nata. Baki Rahine ta washe tana faɗin wallahi faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama maƙwabtan gidan su Alhaji Sufyan ɗin suna neman mai aiki, kuma budurwa kamar dai Aziza, kuma su ma ba su da damuwa. Ai ko yau ɗin nan ta shirya sai na je na nuna ta. Allah ya sa a dace. Ina mai tabbatar miki Maman Aziza yarinyar za ta ji daɗin zaman gidan Alhaji Mahmud Ajuwa. Tsohon soja ne mutumin kirki wallahi. Murmushi Inna Harira tai tana cewa to alhamdulillah babu damuwa. Bara na tura miki ita kuwa. To tai maza ta zo kuwa mu tafi, dan ba a sakaci da irin wanga dama. Kar wasu su raga mu. Sosai Aziza ta yi murna da jin gidan kusa da kusa za su ringa aiki. Ko ba komai za su ga juna kullum. Ita ma Ummu ta ji daɗin hakan, don haka ta fara shiri kamar yadda Inna Harira ta sanar mata. Ummu Kulsum na zuwa ta iske har Rahine ta gama shirinta ita ma, don haka suka fita zuwa gidan aikin. Tunda mai Napep ya tsaya Ummu Kulsum ta saki baki da hanci da idanu tana kallon katafaren gidan. O Allah mai rahama mai jin ƙai, ki ga gini tamkar ba za a mutu ba. Sai ma ka ɗauka ba hannu ne ya gina ba. Dariya Rahina ta yi saboda a fili Ummu Kulsum ta yi magana, kin ga mu je ciki. Ke da za ki yi aiki a cikinsa me na santi tun yanzu? Murmushi Ummu ta yi ta bi bayan Rahine. Sai da suka gaisa da mai gadin soja sannan suka ciki. Duk tsoro ya kama Ummu ganin soja. A rayuwarta tana bala'in tsoron soja da ɗan sanda wallahi, kuma bata san dalili ba. Ita dai suna mata kwarjini kawai. Rahine ta katse ma Ummu tunani da faɗin, kin ga Ummu Kulsum, zauna a gaban fulawar na shiga na shaida ma Hajiya zuwan ki sannan. Ummu Kulsum ta amsa da to. Kusan mintuna 30 da shigar Rahine sai ga ta ta leko, ta ya fita Ummu Kulsum da hannu alamar ta zo. Tashi Ummu ta yi ta nufe ta, dama zaman duk ya gundure ta saboda sojan mai gadin can da take hangowa. Da ƙyar numfashin Ummu ya daidaita saboda ganin daular da ke cikin falon da suka shiga. Ga wata hamshakiyar mace duk da shekaru sun ja gare ta. Hakan bai hana ta cake gayu ba, kamar za ta biki. Duk zumuɗin Ummu na zuwa gidan aiki sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Ta zauna a ƙasa tamkar yadda ta ga Rahine ta yi. Muryarta har rawa take yi ta ce Hajiya ina yini? Mun same ku lafiya? Ji ta yi ba a amsa ba sai ta ɗago kai ta kalli Hajiya. A zatenta ba ta ji ba ne ba, amma sai ta yi karo da idon Hajiya na ƙare mata kallo sama da ƙasa. Kanta ta maida ƙasa ta sunkuyar. Cike da isar masu ƙasaita Hajiya Jamila ta ce menene sunanki? Ummu ta haɗiye wani yawu da ya daskare a maƙoshinta kafin ta ce Ummu Kulsum. Kusan minti 2 kafin Hajiya ta ce ba laifi Rahine. Ta yi, dan na kula tana da ‘'yar wayewar kai ba kamar gidahumar yarinyar da kika kawo ranar nan ba. Rahina ta washe baki tana faɗin alhamdulillah Hajiya, a min afuwa da kawo waccan ɗin. Ita wannan ai ta yi karatu ba kamar waccan ba. Yayi, kawai Hajiya Jamila ta faɗa tana jawo handbag ɗinta da ke gefenta. ‘Yan dubu-dubu ta jawo a ciki tana miƙa ma Rahine, ga wannan 30,000 ne.
20 kuɗin aikinta, 5 kuma ki ɗauka. 5 ɗin ki je da ita a wanke mata kai da duk abin da ya dace, kin san ba na son ƙazanta. Haka ma yara na zuwa gobe sai ta zo ta fara aikinta ko jibi. Dan ina ga gobe zan yini gidan biki ne. To Hajiya, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe, ki daɗe kina zamani uwar gida, kuma amarya a gidan Alhaji. Umma Kulsum dai na jin Hajiya ko uffam bata ce ba, sai ma yunƙurin miƙewa da take yi. Hakan ne ya saka su ma suka miƙe suka fito. Mamaki na cin zuciyar Ummu Kulsum. Shin tun kan ma ta fara aikin har an fara biyan ta albashi kenan? Kasa daurewa ta yi bayan sun shiga Napep ta ce baba. Bayan sun shiga Napep ta ce baba, wai kenan tun ma kafin mutum ya fara aiki suke fara biyan sa kuɗi? Dariya Rahina ta yi, ai Ummu Kulsum kaɗan daga halin kirki na Alhaji Mahamud Ajuwa kenan. Kin ga wannan albashin da ta baki? To abin da ya bata na tabbata ya ɗara hakan, amma babu komai. Ko haka ma alhamdulillah. Kafin wani lokaci sai ki ga kin tara arziki, ke dai kawai ki kwantar da hankalinki. Duk abin da suka nuna ba sa so kar ki. Insha Allahu baba zan kiyaye, don wallahi ni yanayin matar ma sai saka jikina sanyi, sai na ga kamar tana da wulaƙanci. Ummu Kulsum kenan, kar ki saka wannan a ranki, ke dai kawai ki yi abin da ya kai ki. Idan har biki shiga huruminta ba, baki da matsala da halinta insha Allah. Yarinyar da na kai musu kwanaki ƙazama ce, shi yasa suka kore ta. Kuma kar ki ɗauka ke kaɗai ce mai aiki a gidan fa, a'a akwai wasu. Sai dai ba sa bari su shigar musu sashi, ke kuma a ciki za ki yi musu aiki. Ba kamar sauran ma'aikatan ba. Allah sarki, to Allah ya ba mu sa'a Baba Rahine. Amin ƴar nan. Da wannan firar suka ƙarasa gida. Sosai Nariya ta yi farin ciki da har an fara ba ma Ummu Kulsum albashi. Nan take ta kira baba ta shaida masa, ya ce ta adana mata kuɗinta, shi babu abin da zai yi da su. A ranar Rahina ta ɗauki Ummu Kulsum ta kai ta shagon salon domin a wanke mata kai da duk abin da ya kamata, wanda Hajiya ba za ta yi tsegumi ba. A ɓangaren Basir kuwa shi ma ya isa Zaria inda suka samu zama shi da shaƙiƙan abokansa uku, Najib, Arif da Abdul. Abdul da ke saman mota zaune ya kalli Basir da ke gefensa ya ce my guy, wai ina ka je ka maƙale ne ana ta harka babu kai? Lokaci fa yayi da za mu afka camp. Cikin takaici Basir ya ce ba za ka gane ba Abdul, ina cikin tsaka mai wuya ne wallahi. Ni ma hankali na duk yana camp ɗin. Me ke damun ka ne? Cewar Arif da ke cikin mota amma ya buɗe murfin ya zuro ƙafafunsa waje. Najib na zaune daga sama shi ma. Numfashi Basir ya sauke yana jan tsaki, wato akwai wata yarinya tun muna ƙanana haka nake tsokanarta. Irin budurwata budurwata ɗin nan, so a yanzu fa shine su dad suka wani dage wai sai na aure ta, har ma sun kama kai kuɗi an tsaida ranar aure. A tare su Najib suka ce aure? Kansa ya ɗaga musu zuciyarsa na kuma harzuƙa. Abdul ya ce haba guy, dole ka yi baƙi ka rame, to kai ya za ka yi da Suhailat ne? Ai ba ya zai yi da Suhailat za ka tambaye sa ba, ta za ka yi. Dama yana son yarinyar ne amma yake yaudarar Suhailat. Harara Basir ya danƙara ma Arif mai maganar. Arif, ba na son iskanci fa. A zance na na ce muku tun tana ƙarama nake tsokanarta kuma tana ɗan shan wahala ne a gidansu. Shi ne fa nake nuna tausayinta. To su kuma su mom na lura sun ɗauka wani son ta nake yi har yanzu. Mafita na zo ku bani. Ba surutun banza ba guys. Ɗirkowa Najib ya daga saman mota ya dawo kusa da Basir yana dafa cinyarsa. Bas, kawai ka nuna musu kai fa ba son ta kake ba, kana da wadda kake so. Ai dai ba a yi ma namiji auren dole na ga. Ba za ka gane ba Najib, dad ɗina shegen taurin kai ne da shi. Yanzun da na nuna masa ba na yi, zai ma iya auro ta ya ajiye mun ko kuma ya yi fushi da ni. A dai canza wata shawarar. Tsaki Abdul ya duk suka kalle sa, ya ce ni fa ina takaicin iyaye irin su dad ɗin nan naka. Sai su yi ta abu kamar ba su gama wayewa ba. Ni shawara ta kawai yarinya za ka samu ka ja mata dogon gargaɗi. Ko kuma mu sace ta mu ɓoye sai mu ga wanda za a saka ka aura. Kwashewa suka yi da dariya suna tafawa. Basir ya ce ai matsalar shi ne bata nan ta yi tafiya kuma ban san ainihin inda take ba. Kai Arif, menene shawararka? Ni gaskiya duk shawarar ku bata yi min ba, abinda kawai nake gani in har kana son Suhailat ka ce ta fito ku yi auren ku. Ko a gidanka sai ta ci gaba da karatunta. Su kuma su momi idan suka ga ka dage ga mata ka kawo, to duk taurinsu sai sun yi laushi. Kai dai ka dage akan ra'ayi ɗaya. Shawarar Arif ta yi fa, amma game da dagewar su dad kar ya yi haka. Ya bi su ta siyasa kamar yana son auren. Sauran shawarar matakin da za ka ɗauka a gaba zan faɗa muku.
Duk sun amince da shawarar Najib ta ƙarshe, don haka suka bar zancen a haka. Basir sai ma wajen Suhailat da ya je makaranta suka sha hirarsu har dare, sannan ya tafi gidan su Najib ya kwana. Da safe ƙanwar Najib ta zo kawo musu breakfast, ta ga Basir, rikicewa ta yi sosai, don ba ƙaramin ɗaukar hankalinta kyawun Basir ya yi ba. A ran ta faɗi take, dama ana samun Indiyawa a cikin Hausawa haka? Samun kyawawa irin Basir a cikin Hausawa sai an tona. Ita dai ana cewa mutum tara yake bai cika ba, to za ta rantse Basir ya cika cif. Dan bata ga abin kushewa ko kaɗan ba a jikinsa. Tsaf Basir ya lura da kallon ƙurillar da Nihal ke bin sa da shi. Shi yasa yake ta kuma kamewa yana basarwa. Ya san kyawun da Allah ya masa ba ƙaramin kankaro masa mutunci da ƙima yake ba wajen al'umma. Shi yasa yake alfahari da kyawun nan nasa, don shi ne ƙarfin ikonsa. Nihal dai ta zarma kam akan son Basir. Sai dai kunya ta sa ta yi kawaici yayin da ƙasar ranta ta ɗaura aniyar sai ta mallake sa matsayin mijin aurenta ko ta halin ƙaƙa. Washe gari Ummu Kulsum da Aziza suka shirin tafiya wajen aikinsu, inda Harira ta yi musu nasiha akan su kare mutuncin kansu tare da doguwar addu'ar kariyar Allah. Da yamma suka wuce, Aziza ta shiga gidan Alhaji Sufyan. Rahina da Ummu Kulsum suka shiga gidan Alhaji Mahmud Ajuwa. Sun daɗe suna salama a ƙofar falon kafin a zo a buɗe musu. Matashiyar budurwa ce da za ta girmi Ummu kaɗan, amma a mamakin Ummu Kulsum sai ta ga Rahina ta rusuna tana gaida ta. Kuma a haifa ta haifi wanda ma ya fi budurwar. Ita kam sai yamutse yamutsen fuska take yi tamkar ta ga wani kashin safe. A ɗage ta ce, "Daga ina?" Kuma ta san Rahinan fa. Rahina ce ta iya ba ta amsa yanzun ma. Dan Ummu Kulsum tana da sauƙin kai amma ta tsani wulaƙanci a rayuwarta da raini. Shi yasa tun da abin da Hajiya Jamila ta yi musu jiya ya tsaya mata a rai. Tunaninta ne ya katse lokacin da Rahina ta zungure ta, ta sauke numfashi da kallonta. Dan bata san ya aka ƙare ba, sai dai ta ji Rahina ta ce, "Mu shiga ciki." Duk da Ummu Kulsum bata sani ba, za ta iya cewa yau duk yaran gidan na nan. Dan kuwa har da wadda ta kira su ‘yan mata biyu ta gani, sai yarinyar da ba za ta gaza 12 years ba. Sai saurayi wanda shine za su iya shekaru daidai da Ummu ɗin. Sai kuma budurwar da za ta iya kai shekaru 26. Amma yau babu Hajiya a falon. A ƙasa su Ummu suka zauna daga can bakin ƙofa, ko kallo ba su ishi yaran ba. Daga masu latsa waya da laptop sai masu kallo a TV. Ganin Rahina ta gaishe su, ita ma Ummu sai ta gaishe su. Sau ɗaya suka amsa, shi ma ba su duƙa ba ne ba, zaman kusan mintuna 20 suka yi kafin Hajiya Jamila ta sauko daga saman bene. Yau dai babu kwalliya a jikinta, amma tana sanye da wata doguwar riga Arabian gown da ta sha duwatsu, sai walƙiya take yi. Ga wani ƙamshi mai daɗi. Zama ta kusa da ƙaramar yarinyar, fuskar ta babu walwala amma idonta na kan su Ummu Kulsum. Tana kare mata kallo ta ga an mata gyaran da ta ce. Daga Ummu har Rahina gaida ta suka yi, ta amsa sau ɗaya kafin ta ɗaura da faɗin, "Kin dai faɗa mata aikinta a gidan nan ko?" "I to Hajiya, ban kai ga sanar mata ba kam." Ya ne fuska Hajiya Jamila ta yi tana mai da kallonta ga Ummu Kulsum, "Aikinki a gidan nan shine gyaran ɗakina da duk na yaran gidan nan, sai falon sama, ko kuma na ce miki ma sama gaba ɗaya ke za ki rinƙa gyarawa, don a haka dai na yaba da hankalinki. Ban san kuma me ke ranki ba, babu 'yar aikin da ke hawa sama mana. Babu 'yar aikin da ke hawa mana sama sai wadda muka yarda da ita. Amma mafi yawan ku sai ku ƙare da mana sace-sace, to ya rage ruwanki, ki riƙe amana ko ki ci." Idon Ummu ya ciko da hawaye, muryar ta na ɗan rawa ta ce, "Insha Allahu Hajiya, za ki same ni mai riƙe amana da riƙo da gaskiya. Allah ya sa, dan masu aikin nan munafukai ne. Farkon zuwa su yi ta sunne kai tamkar mutanen arziki, amma da sun sha jar miya idonsu ya buɗe. Sai raini wallahi Mamsi." Babbar budurwar ce mai magana a kuɓule, tana kaiwa aya sauran yaran suka kwashe da dariya. Wadda ta buɗe musu ƙofa ta ce, "Kai Anty Umayya." Dariya ta ɗan yi ita ma sannan ta taɓe baki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.